Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina wa habibina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. An nemi da a dakatar da Asadus Sunnah daga yin wa'azi tare da kuma kama shi kuma a yi masa bulala sakamakon raunin fahimtar da yake da shi a matsayinsa na malamin addinin Musulunci, a sakamakon wasu fatoyi da yake bayarwa wanda gaba ɗaya ba daidai yake bayar da su ba, musamman idan wani abu ya faru zai fito ya ce zai yi magana ya yi taliki akan abin da ya faru, wanda yake ɗora mutane akan hanyar da ba daidai ba. Insha Allah ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha tamu ta Tazkiya TV don jin yacce aka ba da wannan shawarwari game da shi Asadus Sunnah, tare da kuma hujjojin da aka kawo wanda yake tabbatar da cewa Asadus Sunnah yana da raunin fahimta. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A ‘yan uwa cikin addinin Musulunci, ina so in yi ɗan tsokaci akan wayansu abubuwa guda biyu wanda na ɗauko su a misalai a kan misalai wanda yake nake so in yi magana a kansu. A Musulunci jama'a ba abin wasa ba ne. Wasu lokuta shi sa lokacin ko muna so magana a Facebook sai ga mutum ka haƙura saboda abubuwan da suke faruwa yanzu. Jahilai sun riga sun yi tasadduri a kan lamarurruka da yawa, wanda kuma an ba waɗanda ma ba su da alaƙa da Musulunci, an ba su daman su dinga faɗin magana akan Musulunci. To namuzar ɗin da nake so, misalin da nake so zan bayar a guda biyu akan Asadus Sunnah ne, wanda yana abubuwa da yawa waɗanda yake da ce gari ne da ake girmama ilimi, ake tace malamai irin su Asadus Sunnah, kulle su ya kamata a yi kuma a hana su karatu samsam, saboda barnar da Asadus Sunnah yake yi ta wato ba ma ya gyara, barna yake yi kawai, wanda ba maganan aƙida ce ko wannan ba. Namuzar da zan bayar guda biyu. Na farko, Asadus Sunnah ya yi magana kan wata mata da aka mata interview a BBC. To matan nan ta zo ta yi magana, ta faɗa abin da ta fahimta a wato a likitanci. Sai suka zo suna lakanta mata kamar tana karyata maganar manzon Allah, wanda yake maganar samsam ita matan bata ce ka a kashe tsaka ba, amma tana faɗan abin da yake ilimin ta na likitanci ya faɗa. To kaga wannan babu alaka a ciki, bata ce ka a kashe tsaka ba. Sannan kuma abin da ta faɗa zai iya zama shi yana daga cikin illar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kashe tsaka, saboda ita bata ce ka annabi ya ce a kashe tsaka, amma kada a likitanci ya nuna kada a kashe tsaka ba, ballantana a zo ana maganganu. Akwai maganar ta faɗa ta ce a tsaka ba ta da poison a jikinta, amma tana ɗauko kaza da kaza. Wannan ma ya isa illa. Musulunci yana duba abu da ya faru da kuma kafin ya faru sai ya haramta abu. Akwai shi da yawa a cikin abubuwa a cikin Musulunci. To amma wato akwai abu da nake so, saboda ina so kaddiyar duka guda biyun yi su a taƙaice. Akwai wani abu da nake so mutane su gane, don mutane su gane cewa ba kowa ba ne yake magana akan Musulunci. Kai kaddara yanzu wannan matar, kaddara misali zuwa matar nan ta yi sai likitanci idan ya ittifaki kowane fanni, idan ya ittifaki a fannin shi, yanzu da likitoci matabbata a cikin ilimin dabba da kuma wato waɗanda suka tabbata wato mutakassisai a cikin ilimin tsaka, sai suka zo suka ce a'a, wannan dabbar ba ta kisa, ba ta ɗauke da wani cuta, sai zama to sun ittifaki, wato ba ita guda ɗaya ta zo ta faɗa ba, a'a malaman likitoci waɗanda suke specialize akan wannan fannin gaba ɗayansu su haɗu akan wannan. To Musulunci yana ɗaukan wannan yaƙini. To sai aka same shi ya yi ta'arudi da wani zahirin hadisi. To ku ji, ba a cewa an saba wa annabi, saboda shi annabi ba a saba mai, duk musulmi bai saba annabi. Duk abin da annabi ya faɗa in an tabbatar 100% annabin ya faɗa, wannan ya zama ba wani dole a sallama. Ma kana li mu'minin wala mu'minatin abun, to a nan magana take.
Wajen malamai suna kare manzon Allah, ko da sanadi ya inganta kawo hadisin, ko da sun inganta, idan ya yi ta'arud da wasu ba sai a ce annabi bai faɗa ba. Haka ake cewa, saboda annabi ba zai saba abin da yake yaƙini a ilimance ba, saboda Allah Ubangiji da shi kowa sanin komai. Saboda haka annabi ba zai faɗa abin da ba haka ba. To ba za a ce an saba wa annabi ba, sai a ce wannan hadisin nisbarsa zuwa ga manzon Allah bata inganta ba, ko da ko a ce sanadin shi ya inganta. Sai a ce akwai abin da ake cewa illa ilmul ilal a ilimin hadisi. Wannan ilimi ne mai faɗi, ilmul ilal duk shi yake maganin irin wayannan abubuwan. Su saboda haka ba kasafai ita da magana ne akan fannin ta. Yanzu da ita kadai ta yi magana, kaddara a zahirin magana ta bata saba maganar manzo Allah, babu ta'arudi, bata saba ba. Amma kaddara ta saba, yanzu abin da za a yi sai a je kuma a bi likitoci waɗanda yake sun yi specialize akan wannan fannin. Shin maganan nan da matan nan ta faɗa haka yake ko ba haka yake ba? Sai a je malamai na musulunci waɗanda ba za su yaudar musulunci ba, su bincike sosai akan tsaka. Idan suka fito mana da natija, to sai mu zo mu gani. Idan ya saba da zahirin hadisin, malamai kuma masana wanda suka iya sanin yadda ake aljam, sai su kuma zo su haɗa maganganun natijar da wannan malamai suka fara da zahirin wannan hadisin, sai su koma kuma suna mai kallo ta ruhun nas. Akwai zahirun nas, akwai ruhun nas, wanda shi ruhun nas yana da yawa, wato akwai abubuwa da suke ƙarƙashin shi. Sai a duba ga akwai yadda za a yi tawili a ɗabbaka su a fitar da abin da manzon Allah yake nufi wanda zai daidai da in aka ga an babu yadda za a yi malamai magabata zahiri, sai a ce to shi hadisin akwai halal, akwai halal, musamman in ahad ne, saboda ahad zanni ne. Wannan shine yadda ake fahimtar nasi. Su Asadu suna ba su da wannan kudurar, ba su da wannan kudurar, ba sa ganewa. Kawai za su karanta larabci su zo su faɗa. Shi za a gaya muku haɗarin su yana da yawa a musulunci. Allah ya sa mu dace. A misali yanzu kun ga hadisin da annabi ya ce iza walagal kalbu fi ina'i ahadikum. Ai su malaman shafi'iyya da sauran sun ce saboda najasar bakin shi annabi ya ce a zubar a wanke. Amma Imam Malik ya ce a'a, ba saboda haka ba ne. Eh, saboda ai Allah ko ta ayar da Allah ya ce mana in kare ya farautar kare mu ci. Na biyu kuma inda wankewa ne, ai sauran abubuwan najasa cewa ka a wanke so ɗaya, amma wannan an ce a wanke so bakwai da wannan. Saboda haka illar ghairu mafhuma ba fahimce ta ba. Saboda haka zami ya yarda da hadisin zami, amma ta'abbudan, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi, ba mu san illar ba, ba illar najasa ba ne. A wajen Imam Malik bakin kare ba najasa ba ne in dai ba ya ɗauki najasa ba. Akwai dabbobi da ake ce musu jallala, kamar kaza za ta iya zama jallala, saboda me? Idan ta je tana cin najasa an najasan ya zama jikinta, malamai suka ce sai an ɗauko ta an ɓoye ta, wannan najasa ya fita daga jikinta sannan za ta koma halal. Ka gani, ashe ba komai ba ne za a dinga sauri a cikin musulunci. Allah ya sa mu dace, Allah ya biya mana buƙata. Irin su Asadu suna duk da gaskiya barnar su tana da yawa a cikin musulunci, za ba za a ce su gyara ba, barnar su tana da yawa. Mu ne da mu almajiran mu ne ya kamata mu san irin malaman da za mu dinga jin a fatawa a wajen su, amma barnar da Salisu da su sunna suke ya kamata a daina jin su kwata. Da gari ne irin da musulunci ke haimana, kama su ya kamata a kulle su, saboda suna daga cikin wawayen da Abu Hanifa ya ce wawaye waɗanda suke barna a fatawa a kama su a kulle su, ba dan wai wannan ba. To amma ni a irin Najeriya bana ba goyon baya a kama malami, banda kadiyar Abdulaziz Dutsen Tanshi, wannan kadiyar shi daban. Amma ni bana bayan a kama malami dan an samu saɓani. Amma shi wannan misali wawa wanda zai dinga janyo barna yana fatoyi da bai fahimci abubuwa ba. Na biyu, maganan da ya yi yau wanda nake jin shi ita ce akan maganan Davido. To ba maganan kan Davido, saboda maganan Davido ni ina bincike a kai, sai na gama bincike in ga menene, me ya ce, me yayi, me yayi da source din nata, abin da ban gane ban tambayi yan duniya waɗanda su suka san abin da sauransu. Amma abin da ya shafe ni shine yana maganan akan cewa in an ce Davido ya yi izgili ga addini, ina ga waɗanda suke karanta Alkur'ani suke kiɗa, suke waƙa, suke kiɗa, su musulman za a musu hukuncin da aka wa Davido ko? To kaga wannan yana nuna rashin fahimtar addini kwata-kwata. A cikin duniyar musulunci waƙa da kiɗa muktalafin fihi ne, an samu saɓani a ciki. To ni yanzu na da wato fahimta a musulunci cewa da kiɗa da waƙa, kiɗa da waƙa babu wani nasi a Alkur'ani sarihan da ya zo ya haramta, babu wani hadisi ingantacce sarihi da ya zo ya haramta shi, babu. To kaga shi an samu saɓani. Idan na ɗauki ina waƙa, ina kiɗa, Ko da wayansu shi'arat na musulunci, kaga ba za ka ce ina izgili ba, ba ka haɗa da wancan kafirin da shi da makiyin musulunci ba ne. Ni da kai ba ka yarda da kiɗa ba, da ni da na yarda da kiɗa, sai mu yaƙe shi akan cewa shi izgili yake yi. Amma ni ba za ka yaƙe ni ba, saboda ni ina da fahimta a cikin duniyar musulunci da take cewa kiɗa ya halatta, waƙa ta halatta, babu wani nasi da ya haramta su. Amma kaga sai ɗauko abin da yake an samu saɓani a cikin duniyar shi da yana kuma zai ɗabbaka shi akan wanda maybe shi yana yin shi don izgili ne. Kaga wannan yana nuna cewa ba shi da nuduji a cikin musulunci, ba su da wayewa, ba su da fahimta kwata-kwata a musulunci, kawai su kan baki suke yi. Kamar kadiyar da ya zo yana yi akan Kwankwaso ne, ka gani wannan ma magana ce za a sai oh a Kwankwaso nan a ɗan daga gyarawa saboda wannan, amma ba magana ce kwata-kwata da za a zo a zargi Kwankwaso ya raina wani abu na addini. Wannan musulmi ne, masoyin manzon Allah, ya yarda da risalar manzon Allah. Kaga ai ba za a zo a ce wai ya raina wannan ba zama ko uwa 'yan siyasa sun san inda Kwankwaso ya fahimta ya tafi. To kaga duk irin wayannan da yawa, da irin yadda ya ɗauko a littafan bayin Allah yana kurakurai da yawa, yana zai janyo larabci. Wannan musulunci ya wuce haka jama'a, wallahi musulunci ya wuce da waɗanda suke sa bakinsu a cikin kadiyar musulunci. Da mutum ya ji abu zai ce ai bai kamata ba, ai bai yi ba, wallahi bai yi ba. Ba haka ba ne musulunci, ba haka ba ne musulunci. Akwai wasu abubuwa da yawa da ake sawa a fahimce shi. Akwai abu da kai zaka ji a haka ka ji hankalinka bai yi ba, shi ko musulunci ba haka ya kalle shi ba. Saboda haka a dinga barwa malamai waɗanda suka ci suka ƙoshi, suka san yadda ake ɗauko nusus ake haɗa su ake fahimtar musulunci gaba ɗayan shi, su dinga yin magana don Allah da annabi. To wayanda ma ba su da alaƙa da musulunci da suke magana wannan daban, amma kamar wanda ya zo ya ajiye kanshi a matsayin malami, har wayan suka ruɗu malami ne irin su Asadu Sunna, to ɓarnar su ta fi yawa. Duk da wannan izala gaba ɗaya tana da wannan sifa, don duk bala'in da ake ciki a Najeriya, da za ku yarda da ni, wallahi izala ce. Bala'in da ake ciki a Najeriya, bala'in da musulunci yake ciki a duniya, wallahi fahimtar izala ce duk ta janyo shi. Wannan ina gaya muku tsakanina ga Allah, abin da zan faɗa a gaban Allah nake gaya muku. Duk bala'in da musulunci ya shiga ciki izala ce. Kashi 80%, 80% izala ne ta janyo shi. 10% ne sauran ƙawaye ɗin suke wannan, amma 80% ɗin bala'in da izala take ciki, musulunci yake ciki a duniya, fahimtar izala ce ta janyo shi. Da kuma duk rikicin da ake ciki da tsanani da mutane wasu ma suke kyaman musulunci, duk izala ce. To Asadu Sunna yana daga cikin irin, saboda shi Asadu Sunna ma ina ji yana da rauni, yana da raunin fahimta, yana da raunin fahimta sosai sosai. Allah ya sa mu dace, Allah ya biya mana buƙata, Allah ya sa mu gane. Amma haɗari na irin wayannan fahimtocin da ake zuwa ana faɗa. Wayannan misalai ne na kawo, suna nan da yawa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kasira.
Alhamdulillahi, shehin malami kenan aka saurara yayin da yake ba da shawarwarin da a dakatar da Asadi Sunna daga ba da wata fatawa da wani karatu ma na addinin musulunci gaba ɗaya, sakamakon raunin fahimta da yake da shi, wanda malamin ya yi magana cewa yana ƙoƙarin ya ɗora mutane akan fahimtar da ba daidai ba, inda an je yacce malamin ya zayyano hujjojin da yake ganin lallai ya dace lallai a dakatar da Asadi Sunna. Bayan dakatar da shi da za a yi, a kuma kama shi a yi masa bulala sakamakon raunin fahimtar da yake da shi a matsayinsa na kuma wanda yake ganin shi lalle yana da ilimi. Duk wani abu da matsala in ta taso sai ya fito ya social media ya ce ya ba da fatawa a kai, ya yi maganganu a kai a kan tsarin addinin musulunci. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.